Yayin da yake miƙa wayoyin hannun ga waɗanda suka amfana a ofishinsa, shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, Mr. Dauda Madaki, ya ce an yi wannan tallafi ne domin inganta sadarwa mai kyau da haɗin kai da kuma sauƙaƙa harkokin siyasa da inganta ayyukan shugabannin jam'iyyar APC a matakin mazaɓu da ke yankin. Dauda Madaki ya bayyana cewa wayoyin hannun za su taimaka wajen tallafa manufofi da shirye-shiryen gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, musamman ayyukan ci gaba da ake aiwatarwa a yankin ƙaramar hukumar Kajuru baki ɗaya.
Abin da gwamna yake yi a madadin mu, a madadin a yaronsa, dole in yi koyi da abin da gwamna yake. Shi na ce ward chairman namu, siyasa an fara siyasa, magana ward chairman bai posting ba, bai tashi ba. Shi yasa na gani na siya Android phone, smartphone na zamani, dukansu guda 10 na basu. In ma ana neman information ne, za mu samu.
Ya yi kira ga waɗanda suka amfana da su yi amfani da wayoyin cikin hikima, tare da jaddada buƙatar su riƙa yaɗa ayyuka da nasarorin gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da kuma jam'iyyar APC.
Mu gana wani party ba opposition a Kajuru Local Government. Muna gaya ma mai girma gwamna, da izinin Allah za mu ci gaba, mu koma grassroots, mu riƙe jama'a.
Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓu a Kajuru, Mr. Solomon Hassan, ya nuna godiyarsa ga shugaban ƙaramar hukumar bisa wannan tallafi, inda ya bayyana hakan a matsayin shaida ta jajircewa wajen ƙarfafa gwiwar masu ruwa da tsaki a jam'iyyar.
Wannan waya, tsakani da Allah, za ta taimaka mana sosai yada manufofinmu na jam'iyya.
Haka kuma wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun yi alkawarin yin amfani da wayoyin yadda ya dace, tare da ƙara ƙaimi wajen ƙarfafa jam'iyyar domin tabbatar da nasararta a manyan zaɓuka da ke tafe a faɗin ƙasar nan.
Zuwan Malam Uba Sani, al'amura yadda jama'a ke san barka da godiya, kai karan kanka ya isa ka nuna kai shugaban jam'iyya ne. A da ɓuya kake yi.
Cewa mun gode, kuma za mu yi amfani da shi da kyau domin mu gaya wa jama'a muhimmancin ci gaban wannan gwamnati tun daga tarayya har zuwa gundumominmu, in Allah yadda.
Ƙarshen rahoton kenan.